Saboda bawa yana nuna wa Ubangiji ta'ala cewa shi mai kwaɗayin abin da yake tare da shi ne, kuma mai tsoron abin da yake tare da shi, mai kwaɗayin abin da yake tare da shi na lada, sannan mai kuma tsoron abin da yake tare da shi na azaba. Kaga wanda yana rushe aƙidar da take cewa ka bauta wa Allah ba dan kana kwaɗayin komai a wajensa ba, ba dan kana tsoron komai nashi ba. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabinsa yake koyawa ga abin da zai riƙa faɗa kullum ma in ya zo kwanciya. To kuma wani ya zo ya ce maka a'a, wannan ba ita ce, ba shine ya kamata ba, kakka bauta wa Allah dan kana son wani abu nashi, kakka bauta wa Allah dan kana jin tsoronsa, kakka ji tsoronsa, kakka yi fata a wajensa. Kaga wannan mummunar aƙida ce, bai kamata a ce musulmi ya yarda da haka ba, har ma a ɗauka cewa alama ce ta waliyi, shi baya son komai a gurin Allah kuma baya tsoron wutarsa. Wannan sai dai waliyin shaidan, amma ba waliyin Allah ba. Amma waliyan Allah suna bauta wa Allah, suna jin, suna kwaɗayi kuma suna tsoro. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Allah ya yabi annabawansa, cikin annabawansa ya ce sun kasance suna gaggawa wajen aikata aikin alkhairi kuma suna bauta mana raghaban wa rahaban, da kwaɗayi da lada, da kwaɗayin abin da yake wajenmu na lada da kuma jin tsoron abin da yake tare da mu na uquba. To inda a ce ba yabo ba ne wannan, Allah ba zai yabi annabawansa da haka ba. Zai za kaskanci ne ko reni ne a ce kai yanzu dan kawai Allah zai baka aljanna shi yasa kake bauta masa. A abu muna bauta masa ne kawai dan soyayya, dan muna san shi. Me yasa mu muke son Ubangiji? Ai ni'imominsa da ya baibaye mu da su, ni'imominsa da ya baibaye mu da su, da wanda ya mana tanadi kuma a lahira da falalarsa, wannan shi yake karawa bawa soyayyar ubangijinsa. Yana daga cikin abin da masoyi yake yi wa masoyinsa, ya kyautata masa, ya daɗaɗa masa, wannan kuma sai ta ƙara danƙon soyayya tsakaninsu. To kuma sai a ce a'a, ba ruwanka da wannan, kawai ka so shi dan shi ne Allah kawai. Ya aka ya zama Allah ɗin? Wannan sifofin nasa na kamala su suka sa shi ya zama Allah. Shi yasa ya sifanta da Ar-Rahman, ya sifanta da Ar-Rahim. Mai rahama ne, mai tausayi ne, mai jin kai ne. Duk ba daga yana cikin tausayinsa bai ne yayi wannan. Hatta azabar da ya tanada ai cikin tausayin nasa ne. Dan ka ji cewa ga wani abu da ya tanada na azaba, ka tsorata, ka yi biyayya, ya saka maka. Kamar yadda uba yake aje bulala dan ƴaƴansa su gani, ba wai dan baya son su ba ko ba tausayin su, a'a, dan su zama na kirki, su zama na gari. Sa ka ga wannan bulalar na ita ma cikin wani ɓangare ne na rahama, ba wai kawai dan azaba ba. Cikin rahamar ƴaƴanka ne, ba wacce aka kai ta zuƙa musu ba. A'a, ka dai aje ta suna gani suna razana, da sun yi abu ka kalle ta, to kallon ta da zaka yi zaka ga kuma duk jiki ya ɗaurawa,